Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, to za mu ɗaura mataki na biyu akan wannan ilimi na wato ilimin ramli. Kamar yadda kuka sani, mun riga mun yi karatukan har tsawon matakai 20 da wani abu. Dalilin da ya sa na dawo da karatun baya shine wannan karatun za mu yi shi ne mu gina application wanda duk wanda ya tashi neman karatun kai tsaye muna tura masa wannan application, shi kenan dukkan matakan zai same su a guri ɗaya, kawai sai dai ya koya. Kuma tun daga matakin farko har zuwa ka koya za mu zuba. Wayannan su ne taurari sa'idai, nahisai, mumtajizai, wanda wannan shine mataki na biyu. Ga masu buƙatar su littattafai da application na ramli, koyan su, hukunce-hukunce da sauransu, duka sai su kira mu a 08109988689. Da farko muna da sa'idai. Idan aka ce abu sa'idi, me yake nufi? Yana nufin abu mai kyau. Sannan yana nufi akwai nahisai. Me ake nufi da nahisai? Nahisi shine abu mara kyau. Sannan akwai mumtajizai. Me mumtajizi? Tsaka-tsakiya, wanda shi ba yabo ba fallasa. Wato sa'idai wa'innan su ne sa'idan taurari. Wannan duniya ta yarda da su, babu kokwanto kuma babu saɓani a cikin malamai. Kuma ko dama dai akwai, gaskiya bai da yawa, amma wa'innan su ne sa'idai, kowa ya yarda. Wa'innan su ne nahisai, su ma babu saɓani, kowa ya yarda. Wa'innan su ne mumtajizai, mumtajizai wanda ana samun saɓani akan wannan tauraron. Wannan tauraron wasu suna sa shi a wannan layin, wasu suna sa shi a wannan layin. Shi ne ake samun saɓani a kan shi. Sai wasu suna samun saɓani tsakanin kausaji da iskafi. To amma dai gaskiya hanyar da tafi inganci ita ne wannan wacce na kawo gaskiya. Shi karatu kuma ban ce in kana naka ka ajiye ka ɗau nawa ba. Kowane karatu kake in dai yana tafiya daidai, kada ka yadda ka ajiye ka ɗau na wani, ka riƙe naka. Da farko a sa'idai masu kyau muna da Rahika, Rayya, Bayara, Nasara Karija, Nasara Dakila, Ƙali Dakili. Abin da ya sa ban rubuta sunayensu ba, ai na yi mataki na ɗaya, kuma a mataki na ɗayan na yi magana a haddace. Saboda haka yanzu ba ka buƙatar he an gaya maka sunan tauraron nan, ka san shi dama. Ba ka buƙatar he an gaya ma gidan shi dama, ka san shi in dai ka bibiyi mataki na ɗayan. Sa'idai wanda duk inda hukunci ya kama to hukuncin yana da kyau. Nahisai wanda in hukunci ya kama wannan abun fa bai da kyau. Mumtajizai wanda in hukunci ya kama yana tsaka-tsakiya. Misali mutum ya zo ma a kan harkar aure, yana da kyau ko bai da shi. Da ka haɗa hukuncinka sai ka samu wannan tauraron. Lalle ka mai albishiri, wannan aure yana da kyau kuma ko shakka babu, kada ka yi shakka. Da ka haɗa hukunci sai ka samu ɗaya daga cikin wa'innan. Gaskiya sai a hankali. Sai kuma ka samu ɗaya daga cikin wa'innan to yana baina baina. Shi dama Allah ya abu uku ne, mai kyau, mara kyau, tsaka-tsakiya. To wannan shine mataki na biyu. Sai a haddace Rahika, Rayya, Bayara, Nasara Karija, Nasara Dakila, Ƙali Dakili. Wa'innan su ne sa'idai masu kyau. In aka ce sa'idi guda ɗaya, sa'idai duka. Wa'innan kuma su ne nahisai, ƙabla karija, humra, inkis, iskafi, sa'ili. Su ne marasa kyau. Sannan sai mumtajizai tsaka-tsakiya, kausaji, ɗariƙi, ijtima'i, naƙiya, jama'a. Wannan su ne tsaka-tsakiya. Wannan shine matakin karatunmu na biyu da izinin Allah, sai a yi ƙoƙari a haddace. To da wannan hanya da nake kawowa, gaskiya kusan zan ce ba kowane malami zai iya koyar da kai a sauƙi a wannan hanyar, gaskiya zai yi wahala. Sai dai ka ga ana ta maka kame kame, amma wannan gaskiya wannan shine karatu fiyo ba nuƙu-nuƙu. Wannan shine karatun ramli. In dai kana buƙatar koyo, to wannan hanyar da na kawo in dai ka bi ta, ina tabbatar maka wallahi a wata ɗaya abin da da ba mu samu ba kenan. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan duk wanda yake buƙatar dai littattafai, applications duka na Hausa, sai ya kira mu a lambar mu 08109988689.